Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Kun wannan sako za ku ji Jafaru Ibrahim Sani ya buƙaci dattawan Arewa da shugabannin siyasa da su duba batun Nasir El Rufa'i ba tare da bambancin siyasa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar ADC na shiyar Arewa maso yamma, Malam Ja'far Ibrahim Sani, ya aika sako ga dattawan Arewa kan ci gaba da tsare Nasir El Rufa'i. Jafaru ya buƙaci dattawan Arewa da shugabannin Naje da shugabannin siyasa da su yi watsi da bambancin siyasa, tabbatar da adalci da bin ka'ida kan lamarin da ya shafi tsohon gwamnan jihar Kaduna. Jafaru Sani ya bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa mai taken "El Rufa'i The Note, Our Elder and the Test and Reality" da ya sanya a shafinsa na X a ranar Litinin 24 ga watan Agustan 2026. Jigo a ADC ya ce halin da tsohon gwamnan ke ciki ya kamata ya sa a yi tunani kan irin al'adar siyasa da ake ginawa domin al'umma masu zuwa. Ya ce alakar siyasa na kara zama ta amfani ne kawai idan wasu ke nuna biyayya muddin suna amfana, amma sun yi watsi da abokan siyasarsu idan suka shiga mawuyacin hali. A cewarsa, duk da cewa mutane na iya samun ra'ayoyi daban-daban kan El Rufa'i, ba zai iya musanta irin tsari da ya yi a harkokin gwamnati da rayuwar jama'a a Najeriya ba. Saboda haka abin damuwa ne ganin ƙarancin goyon baya da wasu daga cikin mutane da a baya sun kasance mafi kusanci da shi. Lokacin da mutum ya shiga wahala, biyayya ta tafi. Jafaru Sani ya buƙaci dattawan Arewa, masu ruwa da tsaki da shugabannin siyasa kada su bari bambancin siyasa ya zama dalilin watsi da adalci da bin ka'ida a lamarin El Rufa'i. Ya ce adalci ya kamata ya kasance ginshikin mataki da za a ɗauka kan lamarin tsohon gwamna ba tare da la'akari da alakar mutum da shi ko saɓanin siyasa ba. Idan aka yi adalci, hakan ya kamata ya kai ga duk wani sakamako da doka ko kotuna za su tabbatar, ciki har da sakin Malam Nasiru El Rufa'i bisa doka idan hakan ya dace, in ji shi. Da yake magana kan kalaman El Rufa'i game da dattawan Arewa, Jafaru Sani ya ce tsohon gwamnan bai nuna cewa Arewa ba ta da dattawa, malamai, sarakuna gargajiya ko shugabanni da suka kware ba. Jafaru Sani ya ce Arewa ta cancanci samun ingantacciyar rayuwa, wadata ga 'ya'yanta da kuma matsayi mai ƙarfi a duniya. Ya jaddada cewa cimma wannan manufofi na buƙatar yin nazari na gaskiya da kuma ɗaukar mataki da ya dace. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.